Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah ta'ala, mai kowa mai komai, mai girma ɗaukaka, mai rahama, mai jin kai, wanda cikin iyawarsa da yassarewansa ya nuna mana wannan dare, dare na Juma'a ne ko na Asabar? Na Asabar ko? To, wanda yake yau 17 nake gani ko? 17 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ke daidai da 6 ko? 6 ga watan 3, lissafin haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, shekara ta 2026. Ci gaba da karatu a cikin littafin Allah ta'ala, karantawa tare da fassarawa bisa ga bin fassarar magabatan. Muna nan a cikin littafin nan mai suna Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, kuma a cikin sura mai suna Suratul Waqi'a, wanda tafiya ta yi tafiya a cikin wannan sura. Jiya mun kwana aya ta nawa? Aya 64. Yau za mu tashi akan aya ta 65. Alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون.
Allah ya ce launa sha'u, inda mun ga dama, la ja'alnahu hutaman, da mun sanya shi busasshen karmami, fazaltum tafakkahun, sai ku ci gaba ku ta abin nan, ku ta juyayi na irin na ban mamaki na jin takaici. Na'am.
إنا لمغرمون بل نحن محرومون.
Yace inna la mughramun, lalle mu wato masu yin tara ne, bal nahnu ko mahrumun, suka ce a bal na mahrumun, mu dai ba haka ba dai, wannan abun ba haka yake ba, an dai haramta mana jin daɗin sa ne kawai. Na'am. Am afara
أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟
Allah ta'ala ce afara aikin ku bani labari ma allazi turun, haka ne tashrabun ko ma allazi tashrabun, ruwan da kuke sha, ku bani labari game da ruwan da kuke sha. A antum anzaltumuhu min al-muzni, ku ne kuka saukar da ruwan daga girgije? Al-muzni ana nufin girgije mai ruwa. Shin ku ne kuka saukar da ruwan nan daga girgije as-sahab, wato girgije don musna? Am nahanu al-munzilun, ko mu ne muke saukar da shi, inda Ubangiji ta'ala? Ko ke saukar da ruwa ko mu? Kaga dole ka ce Allah ta'ala shi yake saukar da ruwa. Yace launa sha'u, da mun ga dama, ja'alnahu ujajan, sai mu sanya shi garwayayyen ruwa mai gishiri da ruwan daɗi da na gishiri. Ai milhan, mu mai da shi zalla ruwan gishiri, la yumkinu shurbahu, ya zan baiwa a iya shan shi. Ba karanta ba? To bismillah.
لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون.
Allah ce da mun ga dama, ja'alnahu ujajan, da mun sanya shi garwayayyen ruwa da gishiri, ko ya zama tsantsan ruwan gishiri, la yumkinu shurbuhu, shan shi ba zai taɓa yiwa ba. Falaula tashkurun, dan me ba za ku gode ma Allah ba, ya ba ku ruwa garariyo, ka sha ka ji hankalinka ya kwanta, ka nutsu, zuciyarka ta yi sanyi, yasa ba za ka gode ma Allah ba? Na'am.
أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟
Allah ta'ala ya ce afara aitumun narar lati turun, ku bani labari wutar da kuke kyasawa wadda kuke hitarwa min shajar akhdar, daga koren itace. A da lokacin da wuta take da wahalar samu a daji, idan babu kyastu, babu ashana, lokacin ma ba ashana kwata-kwata, ƙyasa wuta ake tsakanin dutse da dutse, sai a samu dutse mai kaifi da dutse mai ruwan hanya-hanya, sai a riƙa ƙyasawa, a samu auduga a sa tsakanin kaifin wannan dutse da wanda ake ƙyasawa. In an buga sai wuta ta ƙyas ta tashi. Wannan ƙyas ɗin aka sa ta faɗa ma auduga, kawai sai a ga hayaƙi ya tashi, sai wuta ta kasance, sai a yi abin da ake so a yi da wuta. Kun ga lokacin babu ashana, babu na'urori yanzu da ake samun wuta da su, balantana a riƙe samun wuta da sauƙi. To irin wannan da ake samun wuta, to akwai wani itace shi ma wanda ake ɓara shi biyu, sai a ɓara reshensa biyu, yana yin ƙaramin reshi, sai a ɓara shi biyu. Wani itace mai madara a cikin shi za ka ga ya huƙe-huƙe haka, ana kiransa tumfafiya, wanda suka sani sun san tumfafiya. To sai a samu salle na dawa wanda yake miƙaƙƙe ba lanƙwasashe ba, sai a sa auduga ƙarƙashin sallen, ba ƙarƙashin wannan itaciyar da aka ɓara, sai a dinga burkakawa haka, a dinga burkakawa, sanda zai ɓule can sai ya ɓule da wuta, kawai sai auduga ta ɗauki wuta, sai a yi abin da ake so da wuta na dafe-dafe. To wannan shine Ubangiji ta'ala ce ku bani labari narar da turun, wutar da kuke kyastawa ta hanyar irin waɗannan itacen koraye. A antum ansha'tum shajarataha, ku ne kuka ƙirƙiri halittar itacen? Ko kuka ƙirƙiri, ba dabara ba ce kaɗai Allah ya baku. Kalmaraki, kamar itaciyar marak, wal aqar, da kuma aqar, wato tumfafiya da itacen tsauri. Am nahnul munshi'un, ko mu ne muke ƙirƙira halittar itacen? Idan kun ce kuke da dabarar burka ka wuta ta tashi, to shi itacen da kuke burkakawa sannan waye shi? Ko kuka yi shi ko Allah? Allah ne. Saboda kenan aikin ikon gabaki ɗaya a maida mashi. Dan a wani wuri yake cewa na hannu khalaqnakum wa ma ta'malun, mu muka halitta ko haka na abin da kuke aikata amma mu muka halitta shi. Sai ya ce
نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم.
Nahnu ja'alnaha tazkira, lalle mu muka sanya ita wannan wuta ta zama wato abun tunawa, wa mata'an lil muqwin, ta kuma zama abun jin daɗi ga masu tafiya cikin daji. Kana tafiya cikin daji ba wuta, kuma an samu abin da ake buƙata a kunna wuta babu ita, nan take za a zo a karyo irin wannan itaciyar, a zo nan take a burkaka a samu wuta a yi amfanin da ake so da wuta. To kun ga Ubangiji ta'ala shi ya ba mutane waɗannan fasahohi, ai almusafirina masu tafiya, yuqiduna ha suna kunna wuta bil laili cikin dare, litaharaba siba dan ta kori zakokin daji, domin dabbobin daji masu cin mutane ba sa son ganin haske. Kura ba ta so ta ga haske. Idan kura tana biye da kai sai ka samu yayi sai ka kunna wuta ka tada, gudu take, tserewa take. To dan maganin irin su, wa ya ta daddalu ila ghairi zalik, wanda ke tafiya ya bata sai ya gane hanya ta hanyar ganin wuta. In ka hangi wuta za ka ga to can wurin da akwai. Ila gairi zalika, zuwa wani wannan min manafi na sauran amfanoni da ake da wuta. Wa zakara al ya ambaci masu tafiya tagalibun don ya rinjayar, wal muqimuna kazalika, haka nan ma waɗanda ke zaune a wuri su ma haka suke. Ko da kuna zaune cikin daji ko cikin gari ba ku da wuta, ba ku san inda za ku samu ba. Kun ga lokacin wuta babu yawa, sai a yi ta mai inda za a nemi wuta. To in kuka samu irin waɗannan na'urorin na hannu aka burka ka, aka burka ka, sanda za a kai ƙasa wuta ta tashi, sai a ɗiba a girki duk abin da ake so a yi da shi. To yanzu kun ga duk an wuce wannan matsayin. Yanzu Wuta akwai wani wahala ne? Babu wani wahala. Mutum yana da wuta cikin aljihunsa duk inda yake, ko ruwa ake yi ba ta kasa tashi. Yanzu leta ko an yi ruwa an ɗibga ruwa tana wasa tashi. To ko cikin ruwa ka ji ba ta kake sawa tashi za ta yi ba. To kun ga kenan in dai ba wani abu ya shiga can cikin inda ya haɗu da man nan ba, to ba abin da zai hana ta ta tashi. To kun ga kenan yanzu wuta duk ta yi sauƙi, amma wancan lokaci su waɗanda ke samun wuta ta irin wannan hanya sun san wani abun tunani ne, wani kuma abun godiya ne ga Allah madaukakin sarki. Ya ce wa yatamatta'una biha min aqwal quwa, ko min aqwal quwa, daga mafi ƙarfin ƙarfi. Ai saru bil quwa, sun tafi sun zamo da ƙarfi. Bil qasri, ana karantawa da ƙasara, wal mad, ko a karanta da madda. Ai al faqr shine talauci, wa huwa magadatun la nabata fiya, shine fako wanda babu tsare a kansa, wala ma ukum babu ba. To haka samu irin wannan wuri, wannan lokacin da ake buƙatar wuta, ba sai an je wani wuri mai nisa ba, sai a ɗiba sai a yi. Ubangiji ya ce fasabbih, saboda haka ku yi tasbihi bismi rabbika, ake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tasbihi da sunan ubangijin sa mai girma, ai Allah shine Allah. Fala uqsimu.
فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم.
Ubangiji ya ce fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, ba sai na yi rantsuwa da wuraren da taurari ke fadawa ba. Ai la hajata an aqsima biha, an uqsima biha, ba wani buƙatar da sai na rantse da ita. Litarau qudratana, wai don ku ga ikon mu, fi asariha, a alamominta, liwuduhil amri fiha, domin bayyana al'umura a cikinta. Au ko kuma cewa ake la ɗin nan ta zama za'ida ga masu karatun larabci, ya ce la uqsimu, to ko kuma cire la din ake a ce uqsimu, uqsimu ina rantsuwa kenan. Kun gane? To sai la din ta zama za'ida. Wannan wata ƙa'ida ce ta masu tafsiri, kaji an ce abu kaza za'ida ne, amma in ba haka ba ai la ziyada wala nuqsana fil qur'an. Haka nan ne, ba ragi ba ƙari a cikin littafin Allah ta'ala. Amma su ƙa'idan masu ilimin tafsiri sukan kalli wani abu su ce ko babu shi za a ce kaza, saboda haka to wannan abun yana matsayin ƙari kenan. Ana nufin uqsimu bi mawaqi'in nujum, Allah yana cewa ina rantsuwa da mafaɗar taurari, allati tadullu ala azamatillahi ta'ala wa qudratihi, wadda ke nuni akan girman Allah ta'ala da kuma ikonsa. Rana ta fito, duk girman rana wadda duniya ba ta da mazauni ga auren rana. Inda rana za ta sauko duniya ba inda ta tsaya. Kun gane? Kila ku gane misalin nan ba. Yanzu kamar masallacin can na Juma'a, sai a ce a ɗauko shi a sa cikin wannan masallaci, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Domin bai da to me za a sa da an fara sawa ai nan zai cika. Ya kifa nan ya gashi kuma baya bankankan. To haka rana take a wannan duniya. Inda za ta sauko ba inda za ta zauna. Ta yi wa duniya yawa. Amma yanzu kaga in ka ɗauke zai ganta wata ya ƙwallo kamar ƙwallon hannu ko kuma kamar kan mutum. To Ubangiji yake ba sai ya yi rantsuwa da wuraren da taurari suke faɗuwa ba, allati tadullu ala azamatillahi ta'ala, mai nuni akan girman Allah madaukakin sarki wa qudratihi da ikonsa. Ubangiji ce wa innahu, lalle shi fa wannan littafi ko kuma wannan rantsuwa da yayi, la qasamu, wallahi rantsuwa ce, law ta'lamuna, da a ce kuna da sani ya ku bayan Allah, azimun, rantsuwa ce mai girma. Ai law kuntum min zawil ilmi, inda kuna da ilimi da abin da Allah ta'ala yake faɗa kuna fahimta, la alimtum, to da kun san izami hadal qasmi, da kun san girman wannan rantsuwa da Allah yake uqsimu bi rabbil mashariq wal maghrib, ya ce uqsimu bi mawaqi'in nujum, idan an cire ladan, idan kuma an bar shi la uqsimu bi mawaqi'in, ba sai na yi rantsuwa, wato ma'ana saboda abin tabbatacce ne, ai ba sai na rantse ma ba. Misali kana ba mutum labari yana buɗe baki na kace ba sai na rantse ma ba, saboda gaskiyar da kake da ita ta kai gaskiya. To irin haka ne masana tafsiri suke cewa akan cire laɗin a ce uqsimu bi mawaqi'in nujum.
Ina rantsuwa da wuraren da taurari ke fadawa. Sannan in an cire laɗin ya zama za'ida, sai a ce la uqsimu, ba sai na rantse ba. Kuma duk inda irin wannan lafazin yake haka ake cewa, irin su la uqsimu bi hadal balad, irin su la uqsimu bi yawmil qiyama, irin su la uqsimu bi kaza kaza da sauransu. Duk irin waɗannan ana cire laɗin wani lokaci, wani lokaci kuma ana barin shi sai ya zama ana nufin ba sai na yi ba. Idan an cire sai ya zama ina yi. Ina fata an gane. Na'am. Eh. Eh. Sai ya zama uqsimu. A. Eh. Eh. Sai ya zama uqsimu, ina rantsuwa. Eh, amma dai abin da ake so ka gane shi lamun din ai nafi ne. Eh, shi kuma faɗin to ba sai na yi rantsuwa da kaza da kaza ba, to ina rantsuwa da kaza. Innahu.
إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون.
La yamassu.
لا يمسه إلا المطهرون.
To Allah ta'ala ya ce innahu, lalle ai wannan abin da ake karanta maku, wannan da kuke jin ana karantawa yanzu da Allah ramman nan ke shela shi yanda ya dace a shela shi, domin annabi ne yake mallam ya taganna bil qur'ani falaysa minna, duk wanda bai rera qur'ani ba cikin mai ba. Qur'ani so ake a karanta shi, wanda zai wuce sai ya tsaya ya saurara ce wannan irin abin karantawa ne. Kamar yadda aljanu wata rana sun wuce manzon Allah yana karanta Qur'ani a sallar asuba, sai suka taka birki.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن.
Na'am.
فلما حضروه قالوا أنصتوا.
To
فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
To wannan shine zancen aljannu lokacin da za su wuce, suka ji annabi rama yana karanta Qur'ani, suka taka birki suka tsaya saboda jin daɗin yadda ake karanta. Ana rera shi, ana sauti kyakkyawa, ana ba shi haƙoƙin da ya dace a ba shi, sannan kuma ma'anoninsa suna fita suna direwa yadda ya kamata. Suka tsaya suka saurara, suka saurare shi. Kai, mutanen nan suka jin abin ya kama hankalinsu. Wani wuri ma cewa suka yi inna sami'na qur'anan ajaba, mun ji wani abun karanta mai ban mamaki, ya hadi ila rushdi fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada. To su ko waɗancan daga jin su sai suka bazu cikin jama'a, suka yi suka kama wa'azi saboda sun ji qur'ani. Yanzu kai sau nawa ka ji alqur'ani kana kwantawa yana wucewa, baka je ka ci gaba kana wa'azi, kana ji amma sai ka duka ya wuce. To ga aljanu sun ji ana yi, su taka birki sun tsaya, sun saurara, sun ji komai, sun ji abin da kenan, sun ji balagatul qur'an wa fasahatul qur'an wa badi'il qur'an wa zalaqatul qur'an, duk sun ji waɗannan abubuwa, sun yi imani da shi nan take. Suka je suka yadda, suka watsu cikin jama'a su suna ta wa'azi, suna ta karantar da abin da suka yi. To ɗan uwa musulmi, da aljanu wani yadda suke yin hankali. Ku duba suratul Rahman, lokacin da ake karanta ta, sai aljanu su ce mu ba abun da muke karyatawa cikin ni'imomin ka ya Ubangiji, amma mu an karanta sai mu jada kai. Sai annabin Allah ya ce wani yasa ne ku ɗan adam aljanu sun yi ku fahimta? Duk sanda aka kai aka ce fa bi ayyi ala rabbikum tukazziban, sai su ce la bi shay'in min ni'amika nukazzibu ya rabbi. Amma ko in an karanta an ji can kawai sai dai ku shiru, ku yi canjin da ku ba ku da sani ne ko ya abin yake. To sai ake suka sani. To yanzu gashi suna cikin tafiya sun take birki, ba wai suna tafiya fa da mota ba na ga da malam da kawarsu, amma sun tsaya sun ji ana karanta Qur'ani. Wani wuri sun ce sun ma yi imani da shi nan take, sun ce ba su sake yin shirka. Dan Allah kai malam a saninka, dan bori nawa ya ji Qur'ani ya ji komai amma bai fasa bori ba, ko babu su? To yan bori ba mushrikai ba ne?
Mushrikai ne. To duk sauran tarsashin mushrikai da yawa ai suna jin Qur'ani, amma kwanto suke sai ya wuce. Sai can an ji wani kuma. Wani ma ƙoƙari yake karkatar da ma'anar Qur'anin don ma kan mutane su gane. Wurin da aka ce kaza ce kai kaza ake nufi. Sai ya ɗauki abu mai sauƙi zai ci shi ake nufi. Allah ta'ala ya samu gane. Ubangiji maɗaukakin sarki yake cewa innahu laqur'anun karim, lalle shi ɗin nan da ake karantawa, ai almatuluwa alaikum, abin da ake karanta shi akan ku, la wallahi, shi ma wannan lamu lamul qasmi, wallahi qur'anun abun karantawa ne karimun mai karanci, fi kitabin maknun, yana cikin wani irin littafi ai musawwan ko masun, wanda aka ɓoye shi, aka adana shi, aka kyautata ajiyarsa. Wa huwa al-mushaf, shine mushaf, shine qur'ani, aw al-lawhul mahfuz, ko kuma ana nan yana daga lawhul mahfuz ake ɗauko shi. Kowace fassara ta inganta. Sannan la yamassuhu, shi wannan littafi da kuke kallo na alqur'ani da ake karantawa ana ce mashi qur'ani, babu wanda yake taɓa shi a shafe jikinsa kaɗai, illal mudahharuna, sai masu tsarki. Kafiri bai taɓa qur'ani, ba a ba kafiri ya ɗauke a ce miƙo min qur'anin nan, kai Joseph miƙo min qur'anin nan, ba a yadda a bashi qur'ani sai masu tsarki. Nan masu tsarki waɗansu malamai suka ce ba mutane ake nufi ba, ba aljannu ba, mala'iku ake nufi, su ne masu tsarki, su ne kaɗai suke da hakkin su taɓa ƙur'ani. Awul lazina ɗaharu anfusahum, ko kuma wanda suka tsarkake kawunansu daga cikin mutane, min al-kufri, daga kafirci. Su sun ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, to ba ya zama musulmi ba? Duk wanda ya faɗi wannan kalma ya zama musulmi, ya zama musulmi ɗan uwanmu, za mu yi komai da shi. Fa hisabuhu ala Allah, hisabin sana wurin Allah, ina ruwanmu da bincikensa? Ba dai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, shikenan ka zama musulmi. Abin da ya rage sauran abubuwa na kace kace kamakin musulmi wanda zaka kare kanka daga wasu abubuwa, to shine sai ka ci gaba da yin sa, kamar tsayar da sallah, kamar ba da zakka, kamar aikin haji, kamar azumin watan Ramadan da sauran waɗansu abubuwa makamantan haka. To wannan ko dai mala'iku ko kuma au minal khabasi, ko kuma waɗanda ke da tsarki daga khabasi. Kun san tsarki kala biyu ne, akwai ɗaharatul hadasi, akwai ɗaharatul khabasi. Ɗaharatul khabasi shine tsarkin ƙazanta wanda ke jikinka. Ɗaharatul hadas kuma shine tsarkin abin da ya hito, da kana da tsarki sai wani abu ya ratso ya hito, kamar bayan gida, kamar bawali, sai ka wanke shi bayan ka share ka yi komai. To ko dai wannan tsarkin, au min al ahdath, ko kuma kan ruwa wanda da kana da tsarki sai kai rihi, to yanzu ana buƙatar ka sake samun tsarki, tsarkin alwala. To kila dai shi ake nufi. Sai malamin tafsiri ya ce a qawalun, zantuttuka ne da aka yi, kowa ne ko kaza ko kaza ko kaza. Haka duk kowane zance da kuke ji haka malamai suka kawo shi. Kenan waɗanda suka ce mala'iku ake nufi, kenan mu ɗan adam za mu iya ɗaukar littafin nan ko ba mu da tsarki, ko ba mu da tsarki za mu iya ɗauka. Waɗanda suka ce a'a, ana nufin tsarki, wato na ana nufin tsarki na jiki, yawa tsarkin zuciya, a to shi ne na kafirai ba sa taɓa. Idan yawa waɗanda suka tsare kansu daga ƙazantar kafirci ba, wato su sun ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, to su za su iya ɗauka ƙur'ani ko wani irin rashin tsarki suke cikin su, ai sun samu babban tsarki. Ko kuma waɗanda sai suna da tsarkin da ya isa a sallah, kun ga alwala kenan. To waɗannan su ne aqwalun da malamai suka yi. Sai ku duba ku ga wanne ne aka rinjayar, wanne ne ya fi zama fa'ida a gare mu. Sai mu ɗauki mu ce in dai muna musulmi, duk musulmi ya taɓa Qur'ani, zai yi ma sauƙi akan a ce ba wanda zai taɓa Qur'ani, komai musuluncinka, komai kyawanka, komai wankanka, sai kana da alwala. Kun gane? To wancan na tsakiyar nan shine ya fi zama mana maslaha. Sai Allah ce
تنزيل من رب العالمين.
Ubangiji ya ce tanzilun, kuma shi wannan Qur'ani da kuke gani ko tantama kar ku yi. Tanzilun saukakke ne min rabbil alamin, daga ubangijin halitta. Kada wani ya ga ma ce Qur'ani daga wani wai satanin basis da wani Salman Rushdie ya faɗa a Ingila. Da ya ci abincin Allah, ya sha ruwan Allah mai sanyi, ya ƙoshi, ya ɗaga kai ƙasa sai ce wai wannan satanin basis, wai ma'ana ayoyin shaiɗan ne ba ayoyin Allah ba ne. La'ananne ne shi wannan mutum. Tun daga wannan lokaci ƙasar Iran yanzu wajen shekara 25 ko 30 ta ce ya halatta jininsa, ya halatta, kuma ta sa kuɗi dala miliyan 4 ga duk wanda ya kawo mata kan Salman Rushdie. Tun daga nan Salman Rushdie ya ɓoye a cikin Ingila, ba a sake sanin inda yake ba. Yanzu ma muna zaton ya mutu. Allah ƙara mu ƙasa nauyinsa. Ko Allah ƙara mai nauyin ƙasa ake cewa ko? Irin manya-manyan arnan nan ne wanda in mun ji su sai mu la'ance su, sun riga sun mutu akan kafirci. Shi duk ayoyin nan da ake karanta bai yarda na Allah ba ne, sai ce na shekan ne. Saboda haka ƴan uwa, ala kulli halin arna suna nan suna arnanci, suna nan a duniya yanzu suna ta arnanci. Wai su a kwazon su sai sun ga musulunci bai motsi, suna iya yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. Allah ya ki sai ya cika haskensa ko da kafirai ba su so ko ba su sai wannan littafi. Yanzu Amerika da ake iyaka adawa da musulunci, babu ƙasar da ake shiga musulunci irin ƙasar. Suna ji suna gani. Yanzu suna lura da ƙasar Iran a duniya ita ce barazana a wurinsu. Ba wai suna lura da ƙasar Iran barazana a musulunci ba kwata-kwata. Wani malamin wani lecturer a Zaria ya taɓa mana lecture, ya ce duk inda kuke ganin America tana shiga tana faɗa, ko faɗan farfaganda ko faɗan makamai, ba don addini take yi ba, ba don addini take yi ba. Ko irin mutanenta ne za ta kashe su, in dai ta lura kuna so ku tashi ku kere ta, a ce ba a ganin ta sai ko ake gani, to sai ta gama da ku. Kuma in ka duba za ka ga haka nan ne. Da ta je Gaza tana kashe mutane, an ce maku don musulmai take kashewa? Har da kiristoci take kashewa, kowa da kowa ba ta bari. Da ta shiga Iran yanzu tana jefa bama bamai ko ina kan mai uwa da wabi, an gaya muku Iran duk musulmai ne? To saboda haka ita ka'ida take nan, duk wata ƙasa da ta ce ita ce, to ita ko Amerika za ta ce ba ke ba ce, ni ce. Kuma wani alƙawari da ke da musulunci yake da shi cewa akwai ranar da za a yaƙi arnan duniya sai an kashe Yahudawa, har sai ba Yahude ya gudu ya laɓe gindin dutse, dutsen ya ce ya Muslim, zo ga ba Yahude nan ka kashe. Wannan shi suke gudu. Saboda haka duk wata ƙasa da ke da'awa da musulunci suka ji tana tasowa, tana son ta yi ƙarfin makamai, to za ta yaƙe su. Za ta ga cewa sai ta kakkaɓe. Shi yasa ta kakkaɓe irin su a Libya, ta kakkaɓe irin su Iraki, ta kakkaɓe irin su Jordan, a wannan ƙasar Sham, duk waɗannan ƙasashen duk ta bi ta gama da su. Jama'a sun fahimta? Saboda haka wannan shine kaɗai hadaf ɗin Amerika. Kada mutum ya ɗauka tana wani hadaf na addini, ba ruwanta da harkar addini. Allah ta'ala ya samu gane. Wani bawan Allah ya taɓa kira na a waya da dare, ya ce malam, don Allah in kuna wazi ku daina kiran Amerika kuna faɗin sunanta kuna kaza kaza, saboda yanzu ta zubo sojoji a Najeriya, suna nan suna bin ire-iren wannan da'awar, suna ɗaukar rahotanninta suna kaiwa. Mu ko muke cewa to ai duk hikimar da za su yi, yuriduna ne an yi ɗafi nuran naki, suna so ne su bi hasken Allah, kuma ba su iyawa, ba su iyawa. Allah ta'ala ya samu ƙara ganewa, Allah ya ba mu ikon faɗin gaskiya inda muka samu dama. Na'am, tanzilun min rabbil alamin, ko saukakke ne daga ubangijin talikai. Afa bi hadzal, ka karanta.
أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون.
Ubangiji ya ce afa bi hadzal hadisi, yanzu da wannan labarin da ake baku na littafin Allah, littafi gangaram, littafi wanda yake babu littafi irinsa a duniya, wanda ya zo da adalci wa kowa.
Babu irin wannan littafi. Yanzu da wannan littafin ne antum mudhinun kuke wasa? Yanzu da wannan littafin ne kuke wasa, kuke wulakantawa, Kuke ƙaryatawa, kuna ɗaukar shi wasa, kuna ƙaryata shi, kuna cewa ƙarya ne. Wa taj'aluna rizqakum, kuna sanya arzikinku, ai hazzukum shine rabanku, wa nasibukum daga da kuma rabanku minhu daga gare shi, annakum tukazzibuna, kuna ƙaryatawa, kuna da rabo a cikin sa inda kun gaskata, to shikenan kun koma kuna ƙaryata shi. Wala taj'aluna nasibakum minhu, ba ku sanya rabanku daga wannan littafi, an ta'amalu bima fihi, ku yi aiki da abin da ke cikin sa, fatuflihu, ku samu babban rabo. Falaula.
فلولا إذا بلغت الحلقوم
Na'am.
وأنتم حينئذ تنظرون.
Allah ya ce dan me falaula, dan me idza balagatul huqum, idan rai ya kawo makogaro za a jawo shi ya fito, mala'ika ya zo fitar da rai, ya jawo shi ya zo makogaro, kana kallo yana ɗihal ɗihal, masu jinya na gani, likitoci na gani, rai idan ya harba sai a daɗe bai sake harba ba, yana gab da in ya harba bai ƙara harba. Jama'a sun gane, idan mutum yana saurin sheka ya bai da lafiya, yana sauri yana sauri, bai kusa mutuwa ba, in ya kai gab da zai mutu za ga in ya harba da sai shiru, can kuma sai kaga ya ƙara harba sai shiru, can sai kaga wani lokaci sai ka shiru gabaki ɗaya, sai ana dafa zuciya ana kuma da numfashin kuwa, sai ka ji an girgiza kai an ce a sai ta nemo likita ya gwada, domin likita shi ya san ya ake gane mutum yana da rai. Shi yasa an ce in mutum ya faɗa cikin ruwa aka tsamo shi ya mutu, ka ai sauran rufe shi, a bari sai likitoci sun zo sun gwada sun tabbatar da cewa bai da numfashi, sannan su yadda bai da numfashi. Kai kaf ga baki ɗaya ma mutuwar mutane in ba wata kalan mutuwa ba ce ta emergency, ba a cika sauran a rufe mutum ba sai an bari an tabbatar da cewa lalle mutuwa ce. Don haka Ubangiji ta'ala ce dan me iza balagatil huqum, idan rai ya kawo makogaro, ai annafsu waqtan naf'i, rai lokacin da za a cire ta in ta kawo makoshi, alhulqum shine makoshi, wa huwa madarar rai shine inda iska, inda numfashi ke bi yake fita. Kun gane? To dan me yasa wa antum hina izin tanzurun, a wannan lokacin kuna kallo ba ku da maida? Me yasa ba ku da maida? Me yasa ba a samun likitan yana kallo ya san rai ya kusa fita, to dan me bai iya maida? Bai iyawa, domin bai ma san ran ba, bai ma ganin rai ɗin, amma dai ya san alamatul mauti. Likita ya san alamar mutuwa, ya san wani jinya da ya kalle shi ce wannan ba zai rayu ba, kuma ba zai rayu ba malam, ilimi ne. To Ubangiji ta ala ce dan me ba su iya mai da shi? Na'am.
ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون.
Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, mu mun yi zama kusa da wannan mara lafiya wanda numfashin ke kawai yana kawowa, mun yi ku zama kusa da shi, mun yi ku zama kusa da shi. Me in kuntum gaira walakin la tubsiru, sai dai ku ba ku gani, ba ku gani. Mu muka fi ku zama, wato Ubangiji ta ala ce ya fi kai da kake tsare da shi. An ce ka tsare mara lafiya kana jinya, kana kallon in ya motsa ka ce me kake so, in yayi najasa a sauri a cire, in yayi kaza a kaza. Allah ce duk wannan kusancin da kake da mamaci ko kuma mara lafiya da zai mutu, mun fi ka zama kusa da shi. Jama'a sun gane fasahar? To kenan yana nuna Ubangiji ta'ala dai baka da nisa da shi duk inda kake. Kun gane? Tunda wani wuri ayati ma na jawa salasatin ko illa huwa rabi'uhum, mutane uku ba za su taɓa haɗuwa suna ganawa ba face Allah ne na huɗu. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum, walau mutum biyar suna ganawa face Allah ne na shida. Wala adana min zalika wala akthara illa huwa ma'ahum, ko abin da bai kai haka ba ko abin da ya fi haka face Ubangiji na tare da ku da ilimin sa. Waɗansu malaman wato malaman bid'a suke cewa to ai ka gani an ce Allah, wato gashi Allah da kanshi yana tare da kai, saboda haka Kana zaune kusa da shi, wai kana nan kusa tare da shi. Kenan ka yi ma Allah muhalli kenan. Wanda malaman suna suka ce ba haka ake nufi ba. Allah yana tare da kai da iliminsa, duk inda kake yana tare da kai da iliminsa, ba wai da jikinsa ba kuna zaune wuri ɗaya. Wannan kuma wani abu ne na masu falsafa. Na'am, sai Allah ya ce ni.
فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين.
To lokacin da rai ya zama haka ba ku iya maidawa ba, Ubangiji ce falaula dan mi in kuntum gaira madinin, kun kasance ba waɗanda za a tada ku ba ne ranar kiyama, ku kuna da haƙiƙanin ko kuna da aƙidar ba a tada mutane. Ai majaziyin ba a yi masu sakamako da an tub'a su ta hanyar a tada su gaira mab'usina, ko kuna cewa su ba a tada su da za a nufin da irin riyawa ku cikin zuciyar ku. Kafirai ba su yarda idan an mutu za a tashi ba. Su kafirai iyaka aƙidar su da yadda su duk wanda ya mutu ya mutu kenan, shi kenan an gama da shi, ba zai tashi ba. To Allah ta'ala ke to dan idan irin wannan shine da'awar ku kuma kun yarda da haka, to me yasa wancan rai da ke tahowa yana komawa ba ku iya mai da shi ba? Allah ke to tarji'una, to ku mai da shi mana, in dai kun san in an mutu ba a tashi, to yanzu rai gashi zai fito kuna kallo ya kawo hulqum, to yanzu ku mai da shi, yani tarduna nafsa ila jasadi, ku mai da rai cikin jiki mana in za ku iya, in kuntum sadiqina, in kun kasance ku masu gaskiya ne fi ma za amtun cikin abin da kuke riyawa cewa in an mutu ba za a dawo ba, ba za a dawo ba. Jama'a sun fahimci saƙon? Wato ana masu tahaddi cewa in dai hakku za'amu ɗin ku riyawa ku a cikin zuciya cewa duk wanda ya mutu ba zai dawo ba, to ai kuna kallo rai yake so ya hito, dan me ba za ku mai da shi ya koma cikin jiki ba? Ba za su iya ba. Sai dai wannan abin da shaidan ya alkawarta masu. Wal ma'ana abin dai da ake nufi, halla tarji'una, dan me ba za ku komar da rai ba in nafaitum ko in nafaitumul ba'sa, in kun kora tashin alkiyama, don me ba za ku mai da rai ba lokacin da za ta fita, in kun kasance sadiqina fi nafihi, kuna masu gaskiya cikin korewar tashin alkiyama, ai liyan tafi an mahalliha, wato ku kore tashin kiyama daga mahallinta wanda yake shine almautu kalba'as, wato wanda yake ai ita mutuwa tamkar tashin alkiyama ce. Kuna kallo mutum ya mutu ba ku iya mai da rai ba, to ko kuna kallo za a tashi ba ku iya hana tashi. Jama'a sun gane? Sai Allah ya ce fa amma
فأما إن كان من المقربين
na'am
فروح وريحان وجنة نعيم.
To mutum idan ya mutu, ɗan uwa sukan yi takaicin ya mutu saboda sun rasa shi. Duk abin da ka rasa za ka ji baƙin cikin ka rasa. Balantana ma ɗan adam, balantana mutum. Ko ba haka ba ne? To Ubangiji ta'ala ya ce fa amma in kana, amma idan ya kasance shi mamacin da ya mutu idan ya kasance minal muqarrabina, yana daga cikin makusantan Ubangiji. Ya za a yi ka zama makusancin Allah malam? Ta hanyar bin dokokinsa, ta hanyar abin da ya ce ka yi ka yi, abin da ya ce ka bari ka bari, shikenan ka zama kusa da Allah ta'ala. To idan mamacin nan ya zama yana cikin makusantan Ubangiji, farauhun, wato yana da hutawa, mutuwa a wurinsa hutawa ce. Ba kowane mutum ne mutuwa take hutawa ba. Shi yasa akan ce Allah ya sa mutuwa hutawa ce. Idan wani ya mutu cikin addu'o'in da muka yi masa, sai mu ce masa Allah ya sa mutuwarsa hutawa ce. Amma wai kai kai tsaye wani ya mutu ka ce kai wallahi ya huta. Ya kai ka san ya huta? Ya huta da mito me ka sani wanda kake cewa wallahi ya huta? In aka yi magana sai ka ce wannan rikici na duniya. To rikicin duniya har rikici ne? Ka je rikicin lahira ka ga rikici. To nan duniya har rikici ake yi. In an kwatanta da rikicin lahira, haka ce duniya ana rikici. Da za ka tashi ka faɗi wani babban mutum ka ce abin da ya bai daidai ba a nan duniya, To lahira ka isa? Ba sai yanda aka yi da kai ba. Mutum ko baban shi ya gani tsugunna cikin wuta bai sai ya ce, ya Ubangiji, ina son ka bani dama in ɗauko babana ga ce ni, baka isa ba, baka isa ba. To ashe kaga can ake, can rikici yake, inda duk wanda ya zalunci wani sai an tatsa cikinsa, an fito da zaluncin da ya yi, an ba mai wancan. Kuma yanda ake shine aikin da ya aikata na alheri ake ɗiba a gwada daidai zaluncin da ya yi wancan, sai a sama wancan cikin aikinsa na alheri. Haka za a dubi azzalumi a ta tatse shi, a ta tatse shi, har sai ya koma fanko, bai da abin da za a ɗiba a biya mutane. Sannan sai Ubangiji cikin iyawarsa ya ce, to yanzu a duba inda sauran wanda ya zalunta, a ɗibo laifin wancan wanda aka zalunta, a ƙara mashi cikin laifin shi, saboda zai shiga wuta da hujja da dalili. To ba ka gani inda ake rikici? Ai can ake malanta, ake kallon ta taburza, ba nan duniya ba. To Ubangiji ta'ala ya ce idan mamaci ya kasance yana daga cikin makusantan Ubangiji farahun, to wannan kam yana da hutawa. Allah ka sa mana da hutawa idan mun mutu. Mamatan mu Ubangiji ka sa sun huta. Ai falahu istiraha, yana da hutawa. Kaji wanda ya huta, to yanzu kai tun da baka san mutum makusancin Ubangiji wani, ya za a yi ka san ya huta? Ya za a yi ka ce wannan wani ya huta? Wa raihanun, sannan kuma da wani irin jin daɗi, hutawa da jin daɗi shine rizqun hasanun, arziki mai kyau. Yana da wani irin arziki mai kyau. Kaga kenan da mutumin kirki ya mutu, to shi kam zai ce kai, ai gara da ya baro gidan wahala, gidan kace nace, gidan sai ka yi kaza ka ci, sai ka yi kaza ka yi abu kaza, har ma kai wani abun baka ci ba, har ma wani ya zo ya danne ka ya hana ka samun abin da yake naka ne. Wa jannatu na'im, sannan kuma da gidan aljannan ni'ima. Shi dai wanda yake makusancin Ubangiji ta'ala. Allah muna roƙonka ya Allah ka ba mu ikon yin aikin da za mu zama makusantanka. Wa halil jawabu, shin wai jawabin nan li amma wanda ya zo na amma, auli in, ko kuma jawabin in, aw lahuma, ko kuma su gabaki ɗaya a ƙawalin, shin jawabin na amma ne ko na in ne? Ya ce duka dai zantuttuka ne, kowa ya faɗi cewa na ɗaya daga cikinsu ne. Wa amma in kana min ashabil yamin.
وأما إن كان من أصحاب اليمين
Na'am.
فسلام لك من أصحاب اليمين.
Amma idan gawan nan da ta mutu min ashab, wato kana ta kasance min ashabil yamin, daga cikin mutanen dama, kun san su ake so ko, wanda aka ba su littafin su da hannun dama. Idan wannan mamaci da ya mutu yana cikin waɗanda aka ba su littafin su da hannun dama, fa salamun laka, to aminci ya tabbata a gare ka. Ai lahu salama, yana da aminci, yana da zaman lafiya, yana da sakankancewa da yaƙini, shi kam ya zauna lafiya domin an ba shi littafi da hannun dama. To wannan salamun laka anta, kai aminci ya tabbata a gare ka, min ashabil yamin, kana daga cikin mutanen dama waɗanda aka ba su littafi. Ai min ajali annaka minhum, saboda kasancewa kai kana cikin mutanen kirki. Wa amma in kana minal mukazzibin.
وأما إن كان من المكذبين الضالين
Na'am.
فنزل من حميم وتصلية جحيم.
Allah ta'ala Allah ya ce wa amma in kana minal mukazzibin ad-dallin, in mutum ya kasance yana daga cikin masu ƙaryata Qur'ani, yana cikin masu ƙaryata hukunce hukuncen Allah, yana cikin masu ƙaryata ranar tashin alƙiyama. Kuma shekaran jiya ko jiya mun yi magana akan cewa akwai lisanul hal, akwai lisanul maqal. Harshen da za a faɗa mutum ya faɗa kuma ya ce ya faɗa da harshensa kowa ya ji. Shi ko lisanul hal ba kai magana ba amma aikin ka yake nuna lalle wani bai da kaza ba. Ko ba a iya ganewa? Ana iya ganewa in an shirya wata matsala, an shirya, baka ce baka yadda ba, amma ana tashi wani ce kai wani bai yadda da wani abu ba. To akwai abun da aka gani wanda aka tabbatar da bai yadda ba. Wannan shi ake kira lisanul hal.
Harshe na hali, halin da muke gani nashi bai yadda ba. An zo an zauna an shirya wani abu da jama'a, to jama'a yanzu daga yau kaza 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 za a yi, sai aka ga ka kai kwata kwata baka ba da goyon baya akan wannan abun. In ka tashi kana sabanin sa, za a ce kai baka yarda da abun ba. Ko da an kira ka kace a'a, ni wa na gaya ma ban yarda ba, to wannan aikin da ka aikata shi yake nuna mana baka yarda ba. Jama'a sun fahimta? To don haka Ubangiji yake cewa idan ya kasance minal mukazzibina, yana daga cikin masu ƙaryata ranar tashin alƙiyama, abdalina, yana cikin batattu. Inna ma wasafahum, Allah ya sifanta su bi af'alihim, da irin ayyukansu, rijzan ko zajaran, saboda ya tsawatar da su, zajaran anha, don ya tsawatar da su daga irin wannan aiki, wa ish'aran bima aujaba lahum, da kuma sanarwa ga abin da Allah ta'ala ya wajabta masu na hadal azabi, wannan azaba. Duk wanda yake cikin waɗanda ke ƙaryata ranar tashin kiyama, shi kam azaba ta tabbata a kansa. Ya'ani anna muqtada zahir, abin da zahirin magana ya hukunta, an yi ƙala shine a ce wa amma in kana min ashabi shimal, amma yana cikin ma'abuta hagu, lakin adala, sai Ubangiji ya karkatar da magana anhu daga shi, lima zakara, ga abin da ya ambata. Na'am, fanuzulun ko sai ya ce to in yana cikin mutanen hagu, to fanuzulun min hamim, to yana da masauki wanda za a kawo mai shayin ruwan wutar jahannama, shine shayin da za a kawo masa, shine nuzul din shi. Fanuzulun min hamim, wato yana da masauki wanda za a kawo masa ruwan zafi, ya shirabuhu ba'da akali zaqum, wanda zai sha ruwan ya kora ya kora bayan ya gama cin ganyen zaqum wanda yake fitowa cikin wutar jahannama. Allah ya kiyashe mu. Ai lahu, ai za a bashi. Waɗansu masu tafsiri sun yi bayani akan zaqum ɗin nan cewa ana cin shi, baya wadatarwa daga yunwa, shi kuma ruwan zafin da za a bai hana kishi. Ya zama dai kamar wancan da Allah ke faɗa, la yusminu wa la yughni min ju'. Kun gane ko? La yusminu, bai sa ƙiba, kullum wani abinci ne ake ci bai sa a ƙiba. Wala yughni min ju', bai hana ka ji yunwa. Abincin ƴan wuta ne, Allah ka kiyaye mu da abincin ƴan wuta. Ɗan wuta sai an bashi abinci ya ci, duk abin da ɗan aljanna zai yi tutiya da shi za a ba ɗan wuta shi ma yi tutiya da irinsa, amma nashi a bai bai za a bashi. Ɗan aljanna da abinci kala kala, ɗan wuta yana da abinci kala kala, amma dai juye bai bai na ɗan wuta juye ba irin na ɗan aljanna ba. Na ɗan aljanna shi fawaqih wa fawaqih mimma yashtahun, da ababen marmari, duk abin da yake so. To shi ko ɗan wuta ba abin da yake so za a bashi ba. Lokacin da ya ji azabar kishi ta ishe shi, sai ce a bashi ruwa. Sanda za a bashi ruwa, sai a bashi ma'ul harara, shadidatul harara, mai tsananin zafi, wanda idan ya ɗauki kofin shan ruwa da za a ɗebo masa irin wa'annan ma'ul harara, yana kusanta fuskar sai naman fuskar sai ya zaɓato ya faɗa cikin kofin saboda azabar zafi. Sai a ce zuƙo innaka antal azizul karim, ɗanɗane haka nan, haka za ki ɗanɗane haka nan, innaka antal azizul karim. Ai duniya ka ce kai babba ne, kai baka bin abin da Allah ya ce, kai kayi girma. A ce ya ɗanɗana haka, haka zai ci gaba da kwatantawa, haka kuma zai ci gaba da kasancewa cikin bala'i. La ya mutu fiha wala ya haya, bai mutuwa a cikin wuta kuma bai rayuwa rayuwa mai albarka. Allah ya tsare mu da shiga wuta. La azabu a'zamu minan nar, babu azaba da tafi wuta. Amma ƴan uwa musulmi, wai duk wannan abin da ake faɗi, sai ka samu mutum yana zina, ya kuma san cewa zina tana wajabta shiga wuta. Sai ka same shi yana mushrikanci, ya san cewa mushrikanci yana wajabta shiga wuta. Malam Ali ya ce son kuɗi ya saka shirka, da dubun miliyan gare ka, radda ka mutu sai a kai ka da tufan da ba zai yi fan bakwai ba. Duk abin da ka tara duniya za a kai ka da abin da yake bai da tsada. In mun ga ka da rigar shadda kyakkyawa wadda ake sai da yadin ta 20,000 20,000, sai a ce a tuɓe ta, ba za a bari a saka da ita ba. Duk miliyoyin da kake da su a ji a bankuna da bankaɗe da ina, duk ba za su bari a saka da shadda mai tsada ba. Radda kan mutu sai a kai ka da tufan da ba zai yi fan bakwai ba. Allah ka gafarta mana. Ubangiji ta'ala ya ce wa tasliyatu jahim, sannan kuma da shiga cikin jahim, ai dukhulun nar shine shiga wuta. Kun ga bayan an kawo shi Ya sha shayi na bala'i, ya ci zaƙo, ya shaƙi mai roya, bai wuce ya kai cikin ciki, bai gama fita daga nan waje ba, ya rasa abin da zai, bai da numfashi mai daɗi. To sannan ya sha wannan ruwa na bala'i, sannan kuma sai a ce wannan bai isa ba, yanzu a je a tsunduma shi domin tasliya, a ɗauki mutum a tsunduma shi cikin wutar jahannama. Mala'ika ya jujuwa shi jefa ciki, a harare shi, ko harara kaɗai mala'ika ya ma ya isa ka narki. Balantana wannan abin ba iya kashi kenan ba, ba an gama ba. Allah kiyashe mu da shiga wuta. Wa hadha tahakkumun bihim, wannan kuma wato magana ce ake masa mai bakanta masa rai. Summa Aqaba ta'ala, sannan Ubangiji ya maimaita magana an marmoni sura na abin da sura ta kunsa jumla gabaki ɗaya. Fa qala, ya ce inna hadha.
إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم.
Inna hadha, Ubangiji ce lalle ho wannan labari da kuke ji, lahu haqqul yaqin, shine fa gaskiya ta yaqin. Akwai haqqul yaqin, akwai khabarul yaqin. Ko haqqul yaqin, khabarul yaqin. To haqqul yaqin ya fi khabarul yaqin ƙarfi. Jama'a sun fahimta? Ba ku fahimta ba. Menene ake kira to haqqul yaqin? Na abin da ka gani ka taba, wannan shine haqqul yaqin. Abin da baka gani ba aka ba, abin da ka gani baka taba ba, shine wannan khabarul yaqin. Kun gani? To abin da ka gani ka taba, misali a ce wance fa ta iya kosai, ka ce Allah ce wallahi ta iya kosai. To yanzu wannan ba labari aka baka ba, dan Allah ba za ka faɗi ta iya kosai ba. Ana nan sai ta yi kosai, sai ka ga kosan sumul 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 sumul, zai sa ka gane ta iya kosai. Sai aka rana ta faɗi an sha ruwa, sai aka zubo ma a cikin abin nan, kana ci sai ka ji kosan kai baka taɓa cin kosai irin ba. To yanzu wannan shine haqqul yaqin. Kaga yayi wata khabarul yaqin. To haqqul yaqin ya fi khabarul yaqin. Dan haka Ubangiji ta'ala ce inna hadha, lalle wannan labari da ake badawa yadda za a yi da makiya Allah ranar alkiyama, waɗanda ba su yadda za a yi tashin alkiyama ba da harshen su ko kuma da aikinsu. Ni yanzu na fi ganin mutane da aikinsu ba su yadda da za a tashin kiyama ba. Dan da wuya ka ji wanda ya toke shi bai yadda za a tashin kiyama ba. Amma za ga mutum ko da yana sallah, za ka ga abin da ake gaya masa na cewa wanda ya yi kaza Allah zai bai sai da zauna. Kaga wannan ya nuna halinsa, yana nuna ba za a tashin kiyama ba. Halinsa. To Ubangiji ta'ala ya ce lalle wannan labarin da ake badawa haƙuri yaqini ne ba habaru yaqini ba. Min idafatil mawsuf ila sifati, na raba abin da ake sifantawa zuwa ga ai as-sifatu wal mawsuf, shi ma wata kaida ce ta nahwu. In baka dan nahwu ba ka gane da ake nufi. Domin sifa ita ce na annatu tabi'un lil man'ut, annatu tabi'un lil man'ut, sifa tana bin abin da aka sifanta fi raf'ihi wa nasbihi wa jarrihi, a raf'asa da nasbasa da jarrasa. Idza kana na'tu marfu'an sara al man'utu marfu'an, wa idza kana na'tu mansuban sara al man'utu mansuban, wa idza kana na'tu majruran sara al man'utu majruran. Haka nan malaman nahwu suka ce. Allah sa kun kurba wannan shayi. To Ubangiji ta'ala yake cewa lalle inna haza lahu haqqul yaqin, ai inna ma zukira min ko min aqsamin nasi, abin da aka ambata nan rabe-raben mutane, ila salasi firaqin, zuwa ga bangarori guda uku, wanda za a kullu fariqin inda Allah, da sakamakon kowane ɓangare a wajen Allah, huwal haqqul yaqin, shine labari na gaskiya, shine haqqul yaqin, shine gaskiya ta yaqini. Abin nan da Allah ya ambata, mutane nawa ne Allah ya ambata karon fari? Uku ko? Me na farko? Ashabul yamin, sai kuwa sai asawaki, sai kuma wa? Sai as-sabiquna sabiqun, sai ne guda uku. To waɗannan su ne labari, shine gaskiya ta yaqini, gaskiya ta yaqini. To tunda haka nan ne, fasabbih, sai kai tasbih ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bismi rabbikal azim, da sunan Ubangijinka mai girma. Ka ce subhanallahi wa bihamdi.
Subhanallahi alazim. To yanzu an ce annabi ya ce, to balantana kai sai ka cap ka riƙe ka tafiya subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, subhan. Dan Allah in baka da aiki, kada ka zauna cikin taro kana hira, ana hira da kai ana kace musu ka dan ƙarya ne a wanda ya ce abu kaza ba kaza kaza ba, kana wahal da kanka kuma kana wahal da mala'iku, domin duk abin da kake faɗa suna rubutawa. Wa inna alaikum lakatibin a lahafizin, wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Kaga Ubangiji ya tabbatar ma lalle a wurin ku akwai hafizina masu tsaro. Kana zaune ana tsaron ka, kana zaune suna tsare da kai, kana buɗe baki kai magana suna nan za su rubuta abin da ka faɗa. Alkhairi ka faɗa sai a rubuta alkhairi, sharri ka faɗa sai a rubuta sharri. Wa inna alaikum lahafizina kiraman masu girma kuma marubuta, ga iya rubutu da ka faɗa yanda ka san kwamfuta kyarkyar an rubuta. Ya salam. Allah gaskiya ne, kuma ya wajaba mu yadda da Allah gaskiya ne, aikin Allah gaskiya ne, ya wajaba mu yadda da aikin Allah gaskiya ne. Mu halittattu ne, Allah ya halicce mu, ba ya halicce mu ba ne don mu zauna mu ci abinci, mu shura ƙawa, mu hau abin hawa, mu yi wane ne, ba don haka Allah ya halicce mu. Don me ya halicce mu? Don bauta. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Bai halarci aljani da mutum ba sai don su bauta masa. To kaga Ubangiji ta'ala bai nufin mu kai mai wani abu, ba shi wani abun na arziki. Wa ma uridu minkum min rizqin wa min rizqin wa ma uridu an yu'in. Ba ni nufin ku ciyar da ni, in ji Ubangiji ta'ala. Bal ma shine ar-razzaqu dhul huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Shike arzutawa, shike ciyar da kowa, baka ciyar da shi, to dan me ba za ka yi abin da yake so ba? Muna roƙon ka ya Rabbul Izza, abin da muka karanta daidai a cikin wannan sura, domin surar ta ƙare. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kurakurai Ubangiji ta'ala roƙonka muke ka gafarta mana kurakuranmu, ba mun yi da gangan ba ne. Kuma duk wanda yake sauraron mu wanda muryar ta wuce nan cikin kun san na ce muku idan ni ina karatu waɗanda muke nake gaba suke gabana sun ishe ni, ba sai an ta waje ba. Amma mutane ne ke cewa a sa lasifika can wasu su ji. Wanda yake son ya ji karatun Qur'ani ba zuwa yake ba. To in Ubangiji ta'ala ya sa wani ya ji sai ya ji kamar da shi nake, ni ba da shi nake ba. Wallahi malam ba da kai nake ba. Ina faɗa ne kawai daidai abin da Allah ta'ala ya faɗa. Kai ne kake jin kamar kai. Riga ce aka ɗinka ta bata da goya. Yanzu kai da haka ta daidai da kai sai kasa. Ai na san da ni yake. Wallahi ai ya sani. Ai ya san ina bisa kayan marayu, shi yasa yake faɗin wannan magana. Ina nufin kana bisa kayan marayu. Ba sani ba. Allah ta'ala ya gafarta mana. Ya Ubangiji ta'ala marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya mu Allah ka ƙara musu lafiya. Ya Rabbul Izza, shugabannin mu na mulki da na siyasa, ya Ubangiji ka kama hannayensu. Allah madaukakin sarki ka riƙa masa hannu, ka ɗauki ƙawar suka taka inda ya dace domin su jagorance mu bisa ga adalci. Ya Allah mu kuma ka ba mu ikon bin su bin da bai saba mu shari'a ba. Ya Ubangiji wannan gari namu Allah ka ƙara kare mana shi. Allah ka tsare shi daga dukkan 'yan ta'adda, 'yan ta'adda na cikin gida da na waje. Ya Ubangiji garin mu da ƙauyukan mu Allah ka kare mana su. Ya madaukakin sarki Allah muna roƙonka arzikin da kake ba mu a wannan gari ka ƙara mana. Mun gode abin da kake ba mu, Allah ka ƙara mana. Allah ka ƙara mana abinci da sutura da wadata. Ya Ubangiji idan mutuwar mu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. Waɗansu bayan Allah ɗan tsakanin nan sun koma zuwa ga Allah ta sanadin wannan ma'adini da ake yi. Dan jiya jiyan nan mun je muka yi jana'izan wani yaro a duniya. Dan gidan wani malam ya abin nan ƙasa tarihi ce a nan Maraba kake yi. Matashi ne kuma ina zaton makila yana da aure. Bai da aure ko? To matashi dai ne haka amma dai ya manyanta. Ƙasa ta rufe shi, Ubangiji Allah ya gafarta masa. Da kuma wani yaro a nan gangare ko? Shi yaro ne ko babba ne? Shi ma matashi ne ko? Allah ya ji kansa, Allah gafarta masa. Da kuma wani a ina haka dai abin da ya shafi dai ƙasa ɗin nan da ɗan gidan Hajiya Salamatu. Shi wani yaro ne haka matashi ana ce da shi Jibrin. Shi ma ƙasa ta cinye shi, duk wannan aiki na zinari ya ci cinye su waɗannan mutane. Haka Allah ya riga ya ƙaddaro mutuwarsu. Kar ka ce don suna wannan aikin suka mutu, haka Allah ya ƙaddaro mutuwarsu. To Ubangiji ta Allah ka gafarta musu, Allah ka ba iyayen su haƙuri da dangana. Na? Duk na ƙasar ne? To kun ji akwai wani ma da aka kawo shi ma yanzu yana asibiti ko? Allah ya ba shi lafiya. To Allah Ubangiji ya ba shi lafiya.
So mutane, in Allah ya riga ya tsaro abu, dole kai haƙuri, haka zai tafi. Dole kai haƙuri, haka nan abin zai tafi. Kar ka ce ya kamata a ba aikin zinare nan tunda ana da, ko an ba aikin zinare sai an mutu. Wallahi malam, sai an mutu. Aina ma takunu yudrikumul maut, duk inda kuke sai mutuwa ta same ku. Ko ka shiga rami ko baka shiga ba, ko sama kawo ko ina ka shiga. Walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kuna cikin bini mai ƙarfin kabo, kun shige kun kukkulle da irin kofofin na waɗanda ake cema wai harsashi bai taɓa, to wallahi in dai mutuwa ta zo sai ta ɗauke ka. Ta taho ta ɗauki sarki mai hawa da dubun dawaki da dubun matsara a ɗaki, inda ma ta fi ƙara auki ba ta baffan ko maras kwabo ba. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.